'Yan gudun hijiran Najeriya da ke nan birnin Yamai ke ciki. Domin jin matakan da wannan muhimmin taro ya ɗauka, ga ministan da ke kula da harkokin wajen Nijar ba.
Bayan wani faifan bidiyo na 'yan gudun hijirar tarayyar Najeriya da ke zamne a babban birnin Yamai na jamhuriyar Nijar. Hukumomi a jamhuriyar ta Nijar da tarayyar Najeriya da kuma hukumar kula da ƙaurar jama'a ta duniya, wato OIM ta Majalisar Ɗinkin Duniya, sun yi zamansu a babban birnin Yamai, inda kuma aka tattauna batutuwa da dama. Ga dai wani rahoton da kafar yaɗa labarai ta RTN ko Télé Sahel ta fitar, ciki har da kalaman ministan harkokin wajen Nijar, wato Bakary Yaou Sangare. Daga bisani kuma akwai ƙarin bayani ko kuma ƙarin haske daga fitaccen malamin addinin Musulunci kuma mamba a majalisar shawara ta CCR, wato Dr. Malam Hassan Akkadi. Kafin mu saka muku wannan bidiyon, muna roƙon idan wannan ne zuwan ku na farko a wannan channel tamu, ku danna mana alamar subscribing ko s'abonner da ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Da ofishin jakadancin Najeriya da ke nan birnin Yamai. Taron wanda aka yi tare da kasancewar wakilan ƙungiyar kula da ko hukumar kula da ƙaurar jama'a ta duniya OIM ya mai da hankali ne akan duba halin da 'yan gudun hijiran Najeriya da ke nan birnin Yamai ke ciki. Domin jin matakan da wannan muhimmin taro ya ɗauka, ga ministan da ke kula da harkokin wajen Nijar, Bakary Yaou Sangare.
Wasu abubuwa suka faru da ba su da daɗi, ana ta kalmomin wa bisa da rediyo da bisa internet. To gaskiya ba mu ji daɗin abin, sai mun ka lissafa mun ka gani da mu bari mutane wurin masu son su ka tashin hankali, masu son su aka matsala tsakanin mutanenmu, mu bar su suna ta faɗin abu da suka dama, sai mun ce mu ma ya kamata mu hoto ɓangaren gwamnati mu haɗi abin gaskiya al'amarin wanda yake ciki. Tsakanin Nijar da Najeriya, ɗan Nijar da ɗan Najeriya babu wani matsala. Mutane ne da suka zo, jaraba ce da Allah ya ɗora musu, kuma babu wanda ya huce inda Allah zai jarabta shi. Kadara ce Allah ya zo mutum sai ka runguma da hannu biyu. Duk wanda ka ga ya bar ƙasar shi ya zo ƙasa, ba ma ƙasa bai bar garin su ya zo wani gari yana biɗan mahauka, kasan dai ba cikin sauran shi ba. Don mutane da ya kamata a tausaya ma, kuma mu gaskiya a ɓangaren mu na gwamnati muna tausaya musu. Shi yasa muka zaka muka zamana da ambassador kin Najeriya don a biɗi mafita. To sai Allah ya kaddaro ma, alhamdulillah, kafin ma a yi wannan taron sai suka ba mu labari mai daɗi cewa da bayan sun gamu da wannan mutanen kamar kimanin mutum 300,000 da ɗan kai. Don wannan mutanen duka yanzu ambassador kin Najeriya ta sama musu mahaka wuri tsararre, an kai su can suna wurin, akwai polisai, 'yan sanda suna bakin wurin, suna gadin wurin saboda su kiyaye lahiyarsu, su kiyaye zamantakarsu. Don mu yanzu zaman da muke don mu tattauna mu gani cikinsu su waye da son su koma gida, a taimaka musu daidai gwargwado ya samu ya isa gida, wanda kuma shi buƙatar shi ya zamana. Kuma duk wanda ka ga zamana ba da son rai ne ba. Mun san abubuwan da mun san matsalolin suka hudo su, kuma ba 'yan Najeriya ɗaya ba ne. Mu ma muna da mutane a nan cikin Yamai da suka to da su jihohi suka zo saboda irin wannan abu, wannan matsala. Muna da 'yan Mali, muna da 'yan Burkina, kazalika mu ma muna da mutanen mu duk cikin wannan ƙasashen. Donc abu ne, donc dole sai an zamana abu wanda ya ce ba zai koma ba, bai da ra'ayin kuma a diba a gani yaya ne za a yi ya samu ya zamanto ya hita cikin 'yan gudun hijira, ya samu shi ma ya zamana wanda duk ɗan ƙasa zai zamana, ya samu inda zai zamana kyaukyawa, ba irin wurin da aka aje 'yan gudun hijira ba, ya samu abu, ya samu aikin yi wanda zai gama, zai kula da bukatun shi da na iyalin shi. To shine dai yanzu inda an kasa gaba, ambassador kin Najeriya sun yi magana da OIM, za mu sake yin taro da su, su OIM kin, mu ji inda aka kwana, kuma za mu gaggautawa wannan mutanen mu hudda su cikin wannan halin da suke. Kuma duk wannan mutanen da a nan suna ta ba da bayani kaza kaza, wallahi ba gaskiya ba ne.
Daga nasu ɓangare, ofishin jakadancin Najeriya da ke nan birnin Yamai ɗin farin ciki yayi da wannan mataki, ko in ce wannan fusa'a da gwamnatin ta Nijar ta samu na a duba halin da waɗannan bayan Allah ke ciki, waɗanda ba shakka sun baro gidaje ko yankunan su ne sakamakon iftila'in da ya faɗa musu na rashin zama lafiya da kwanciyar hankali. Ga ƙarin bayanin da wakilin na ofishin jakadancin Najeriya a nan Nijar yayi.
Mun gode da shi ministan harkokin ƙasan waje da ya kira wannan taro yau. Ya nuna tabbacin, kamar yadda minista ya faɗa, tsakanin Najeriya da Nijar guda ne, babu bambanci. Tunda Ya nuna lalle lalle su ma abin ya dame su. Kuma haka ne, mun ji daɗin wannan kira, kuma mun zauna an tattauna a nemi mafita na wannan 'yan uwanmu da jarabtar Ubangiji ya same su, suka zo nan a matsayin baƙi. To, alhamdulillahi, mun tattauna, kuma kafin nan daman gwamnatin Najeriya ta nan daga ambassade mun riga mun fara shirye-shirye. Tunda su mutanen da suna kan titi, an kwashe su, an aje su wuri, yanzu akwai tsaro. Kuma akwai jami'an tsaro na ƙasar Nijar suna nan suna gadin su don a tabbata da lahiyarsu. Saboda haka ba abin da ya same su, ana nan ana gadin su. Kuma akwai ƙungiya OIM na duniya masu kula da harkan baƙi, su ma muna tare da su, su ma suna nan suna taimakawa mutanenmu. Alhamdulillah. To yanzu matsayar da ake ciki da mu da OIM ɗin, ana ƙoƙarin yadda za a mai da mutanen nan gida da gaggawa, tunda mafi yawancinsu sun nuna cewa lalle lalle suna so su koma gida. Wayansu su daga gida suka hito, wayansu su daga Mali, wayansu su daga Libya, wayansu su daga Algeria. To, jarabta ne da minista ya faɗa, shi bala'i wata sa'in jarabta ne daga Ubangiji. Abu ya faru ba wai shirin mutum ba ne. Yawwa. To amma dai sun zo yanzu a taƙaice suna nan, kuma an aje su wuri guda. Kuma abin da ya faru lokacin da muka yi, sun yi magana cewa an musu ƙone-ƙone ko wani abin nan, wannan gwamnati tana bincike a nan. Kuma an ce duk wanda aka samu da laifi za a hukunta su, kuma mun gamsu. Tunda ba wai gwamnati ba ne ta shirya. Saboda haka a taƙaice yanzu babu wani matsala, in Allah ya yarda cikin lokaci kaɗan wannan mutanen za a maida su gida.
Daga nasu ɓangare, ministan kula da ayyukan gine.
Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tarin albarka na TikTok, muna muku fata alkhairi, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yawmul arba'a, yau mercredi ce, ranar Narba, 2 ga wata na 8 na musulunci, Sha'aban, hijira 1447. Ya yi daidai ga watan masu amsar albashi ga hukuma 21, wato 21 ga wata na 1 janvier, miladiya 2026. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, ina fatar kun kalli wannan bidiyo tare da ni da ido na basira. Ayi kwana da kwanaki al'ummar mu ta ƙasar Nijar na cikin gida da na waje suna tuntuɓar mu akan wa'annan bayan Allah da matsala ta sa su suka yi gudun hijira daga ƙasa maƙwabciya ta 'yan uwa musulmi Najeriya. Mutane da yawa mun ga bukalkin ne, mun ga odiyuka, mun ga bidiyuka suna turo muna. Matsayin mu Conseil Consultatif de Refondation, mu kai kuka zuwa ga gwamnati akan wa'annan 'yan gudun hijira. Wasu suna faɗi wasu magunguna a kansu da a raida da su da ayi kaza da ayi kaza da ayi kaza, ba irin kalaman da dai ba mu ji ba. Da ganin gwamnati ta yi sakaci da suka zo suka samu wuri suka zamna a cikin babban birni Yamai. To alhamdulillah, yanzu dai ina fatar kun fahimta. Wato minister na Affaires étrangères Ya'u Bukari Sangare, gashi nan dai ya gabatar da bayani, kun saurare sa, kuma ambassadeur na Najeriya shi ma ya yi bayani, kun saurare su. Ga jakadan Najeriya, ga ministar harkokin waje na Nijar. An tabbatar muku da cewa wa'annan bayan Allah da suka yi gudun hijira daga wurare daban-daban, 'yan Najeriya na, amma kaji ba duka daga cikin Najeriya suke, wasu daga wuri kaza, wasu daga wuri kaza na suka taru. To a yanzu haka an killace su, kuma ana nan ana shirin ɗaukan mataki. Wanda ke da buƙatar ya koma gida a maishe sa gida lafiya lau, wanda bai buƙatar komawa gida kuma a ɗauki wani mataki wanda ya dace a kansa. To alhamdulillah. Saboda haka al'ummar mu ta Nijar na cikin gida da na waje, sai ku kwantar da hankalinku. Ni ina da cikakken yaƙini game da iri yanda hukumar mu take tsaye tsayin daka birni da ƙauye akan shiga da hice na al'ummar da ke kai suna kawowa. Wannan ni ina da yaƙini, babu shakka. Alhamdulillah wannan waje. Kuma in kana so ka san lalle ana bincike kuma ana kula da shige da hice, ka kama hayya daga garinku ka ce zaka babban birni Yamai. Sa'annan zaka sani ana bincike. Sa'annan ma a cikin garin Yamai ɗin kanta akwai lokacin da kana tafi bisa ga hayya da dare za a tsare ka a yi binciken ka. Wannan duk mun gani da idanunmu.
Saboda haka alhamdulillah, wannan waje jami'an tsaro suna matuƙar ƙoƙari. Wato sai dai rashin fahimta na wasu suke ganin ƙaƙa na an ka ƙyale al'umma haka mai yawa ta zo cikin Yamai, za su iya yin kaza. A'a, hukuma idon ta bisa ga kowa, saboda aikin ta ne, nauyin ta na, kuma alƙawali na ta ɗauka za ta kiyaye rayukan al'umma ƙasar da dukiyarsu. Da haka mu da ke daura muke ganin kamar hukuma ta yi sakaci, amma wallahi hukuma ba ta yi sakaci ba. To kaga ana bibiye da al'amarin, kuma insha Allah an samu bakin zare. Saboda haka al'ummar mu ta ƙasar Nijar na cikin gida da na waje, ku kwantar da hankalinku, kun ji dai yanda bayani yake. To Allah ka taimake mu. Su kuma da suka yi gudun hijira, dan mutum ya gudu ya bar ƙasarsa, wannan ba abu ne mai daɗi ba. Duk inda kaga mutum ya gudu, kawai da kaji ya Abubakar Sangare ya faɗa, ba abu ne mai daɗi ba. Ana fahimta? Kuma ba abu ne wanda za a kuntata ma wanda an ka gani cikin wannan hali ba, saboda ba a san halin da ya koro shi daga ƙasarsa ba. Abin da zai fidda ni daga ƙasarmu in tafi wata ƙasa ba ƙaramin abu na ba. Wallahi ba ƙaramin abu na. Ka bar gidanka ka gudu ka tafi ka koma kwana wani wuri inda ma ba gida ba. Wallahi ba ƙaramin abu na ba, ƴan uwa musulmi. Saboda haka sai mu yi musu fata alkhairi, mu roki Allah maɗaukakin sarki ya ba su zaman lahiya da kwanciyar hankali kamar yadda ya taimake mu da zaman lafiya da kwanciyar hankali a ƙasar mu ta Nijar. Kuma waɗanda suke zaluntar su, suna cutar da su, suna sayya, suna gudun hijira, suka zamo ƙarshen bakin tukunya, aka rasa gane bakin zare da hukumomi da su 'yan ta'adda. To duk wanda ke shiryuwa, Allah da iliminka ka shirye shi sa, ya Allah. Kuma duk wanda da iliminka baya shiryuwa, zai ci gaba da azabtar da al'umma musulmi, Allah ka darkake shi, Allah ka kaskantar da shi, Allah ka tozartar da shi, Allah ka daidaitar da shi, Allah ka wargazar da shi, Allah ka hada shi da rashin lahiya na lamisasa, Allah kakka ba su kwanciyar hankali duniya da lahira. Wannan mu shine addu'a mu ga dukkan ƙasa ta musulmi. Allah ka taimaki ƙasar Nijar, Allah ka ɗaga tutar ƙasar Nijar, Allah ka buwayar da ƙasar Nijar, Allah ka shimfiɗa arziki ƙasar Nijar, Allah ka taimaki ƙasar Nijar, arzikinka da rahamarka da jinƙanka da zaman lafiya da kwanciyar hankali da lumana, Allah ka zumbugo su a ƙasar mu ta Nijar, uƙubarka da azaba da bala'i da talauci da musiba da yuwa da fari da rashin lahiya da rashin zama lafiya, Allah ka nisantar da su daga ƙasar mu ta Nijar, bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya zal jalali wal ikram. Mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, Président de la République du Niger, Allah ka tsare mu shi, Allah ka taimake sa, Allah ka ƙara masa ƙarfin gwiwa, Allah ka shiga a cikin al'amuransa, Allah ka kabarsa da iyawarsa, maƙiyansa na bayyane da na ɓoye Allah ka karya masa, maƙiyansa na cikin gida da na waje Allah ka karya masa, maƙiyansa jar fata da baƙar fata Allah ka karya masa, da shi da dukkan waɗanda suke kama masa a cikin wannan mulki mai albarka na Majalisar Ceton Ƙasa CNSP, tun daga babbar kujera har ƙaramar kujera, Allah ka taimake su gaba ɗaya, Allah ka ƙarfafe su, Allah ka tsare su daga makircin makirai, turawan mulkin mallaka da munafukai 'yan siyasa da azzalumai karnan farauta 'yan siyasa da suke ƙoƙarin yaɗa ainihin mummunan al'amurra ga ƙasar Nijar a cikin hanyoyi na yanar gizo. Bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya dhal jalali wal ikram. Allahumma salli wa sallim ala abdika wa rasulika Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.